أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna cikin suratun Ra'adi. A yau za mu tashi aya ta 15 daidai cikin suratun Ra'adi. Idan ba a manta ba, a jiya cikin karatunmu mun karanta aya ta 14 daidai cikin suratun Ra'adi. A wannan aya ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da cewa bautar Allah kaɗai ne kawai bauta, kuma ita kaɗai ce bautar da ake yi a samu lada. Amma duk wani abin da ka bautawa, ko mutum ko aljan ko mala'ika ko wata halitta ko wani abin da ya kama da haka, to ka yi bauta ce wacce babu riba a cikinta. Inda mujiradin babu riba ne ma da sauƙi, akwai bala'i da yake biyo bayanta. Shi ne ɗan adam zai ɗauki zunubi, kuma idan ya mutu da hakan zai shiga wutar jahannama. Amma idan ya tuba a duniya kuma Allah zai yafe masa. Idan bai tuba a duniya ba, ya riski Allah Tabaraka wa Ta'ala ranar tashin alƙiyama, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirka da za a mutu ana yi da Allah, Allah ya ce ba ya gafarta ta. Har yake cewa wa may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk mutumin da ya shirka da Allah kuma ya mutu yana wannan shirkar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta masa shiga aljanna. Kenan bayan da za a yi mutum ya shiga aljanna. Idan kana son shiga aljanna, Allah zaka bauta shi kaɗai. To shi yasa umarnin da aka yi mana ɗaya, Allah ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu. Ita ke dan umarni shine mu bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai, kuma mu tsarkake addini mu zuwa ga shi Allah. Tsarkake addini ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zan shi kaɗai muke bautarsa ba waninsa ba. Lokacin da kake bautawa Allah, kana bautawa Allah ne da kwaɗayin Allah ya baka lada. Kana bautawa Allah ne babu shirka kuma babu sum'a. Kana bautawa Allah ne babu riya. Idan kana bautawa Allah, shi kake bautawa. Baka kwaɗayin wani mutum ya ma fahimci ma me kake yi don ya yaba maka. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi ne la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Idan kana ci da mutum dan Allah kai mar, baka buƙatar sakamako daga gurinsa, kuma baka buƙatar ya ce da kai ma ya gode. Godiyarsa ba ta da alaƙa da bautarka da kake wa Allah. Rashin godiyarsa kuma ba ta da alaƙa da shi. Abin da ya fi komai mahimmanci a wurinka shine a bautawa Allah, kuma ka tabbatar da kai bautar Allah baka sirka shi da komai ba. Da'awa ta gaskiya ta bauta Allah ake wa. Idan kuma aka bauta wani Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu lada, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin uquba akai. Allah Ubangiji har ya ba mu misali akan duk mutumin da ya bauta wani Allah, ka bauta wanda shi kuma ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ba, sai Allah ya ba mu misalinsa. Sai ce misali kamar mutum da ya miƙe hannayensa ga ruwa, kishi ne yake damunsa, yana jin kishi, yana son ya sha ruwa, sai ya tadda ruwa kawai sai ya miƙa hannayensa. Wannan hannayen za su sai ta kalli inda ruwan yake, bai ɗora hannunsa kan ruwa ba, bai kuma tsunduma sa a ciki ba, bai sanya hannu ya kamfata ba, bai kuma yi amfani da wata ala ko kofi ko kuma wata buta ya kamfaci ruwan ba. Miƙa hannayensa ya a sama, wai burinsa ruwan ya kai ga bakinsa. Yadda ka san ruwan nan ba zai taɓa kai bakin wannan ɗan adam ba, to haka duk abin da ɗan adam ɗin ya aikata na bautar wani Allah ba zai samu riba a cikinsa ba. To haka Allah Ubangiji ya ba mu misali. Misalai da Allah ke ba mu suna da ɗumbin yawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gane. Allah Ubangiji da kansa yake cewa laqad darabna fi hadha alqur'ani min kulli masal. Allah ce mun buga kowane irin misali a cikin alqur'ani. Da haka Allah Ubangiji ya buga mana misalai don ko za mu fahimci gaskiya mu bi, ko kuma mu yi abin da ya kamata ya dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. To a wannan aya ta 15 da za mu shiga, to Allah Ubangiji zai mana bayani akan bautarsa ne. Domin a nan akwai umarni na abautawa Allah, kuma Allah ya ce shi ne in aka bauta masa bautar ta zama gaskiya. To ko ka bautawa Allah ko kar ka bautawa Allah, ana bauta masa. Shi ne Allah zai ma bayanin don ka fahimci idan Allah ya ce ka yi kaza amfaninka ne.
Duk abin da Allah ya ce kai, wallahi amfanin ka. Shi yasa daga lokacin da aka ce za a yi aikin alheri, kaga an same ka an ce wane ka zo ka taimaka a aikin alheri, sai kake ganin kana da wani ƙarfi da za ka ce in ba ka yi ba kana ganin ba za a yi ba, malam ka ɓata kanka lokaci. Wallahi daga lokacin da al'umma suka yi tunanin aikin alheri har suka yi yunkurin aikata shi, wallazina jahadu fina ne lanahdiyannahum subulana, wannan aikin alherin Allah zai taimaka masu kuma za a yi shi. Domin abin da ake buƙata gurin bil'adama shine ya roƙi Allah, ya miƙe kuma ya yi tawakkali a kansa. Idan aka ce ka zo ka yi sai ka ƙi, to aikin alherin za a yi. In aka ce za a gina masallaci, ka ce kai ba za ka ba da ko sisi ba, kana zaune wannan masallacin za a gina shi. Don haka ko da kuɗinka ko ba kuɗinka za a gina. Daga lokacin da mutum ya zo ya same ka ya ce yana jin yunwa, ka taimaka masa ya samu rayuwa ta abinci, sai ka hana shi, malam zai ci abincin. To wannan abincin da zai ci, ko ka bashi ko kakka bashi, zai ci abincin. Idan ka ga bai ci abinci ba, to Allah ne ya kaddara masa mutuwa. Amma in dai Allah ya kaddara masa rayuwa, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, Allah bai sanya su jikkuna da ba sa cin abinci ba. Idan Allah ya kaddara masa rayuwa zai ci abincin, kai kuma baka samu lada ba. To kinan lokacin da aka buƙaci ka aikata aikin alheri, so ake a taimaka ma. Wannan taimako kawai shi yasa aka ce malam ka zo ka yi. Amma daga lokacin da aka ce za a aiki alheri, malam sai ya tabbata, ko ba jima ko ba daɗe, ko kana rayu za a yi aikin alheri. In baka da lafiya za a yi, in ka mutu za a ci gaba da yi. Shi ta ba ta da alaƙa da rayuwarka. To haka kuma bautar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta da alaƙa da yaddarka ko rashin yaddarka. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala wannan bautar ana yi ma. To shine Allah zai ba mu misali a nan, ya faɗa mana cewa ana fa bauta masa, ko kana so ko baka so, ana bautar Allah. Babu wani ɓangare a jikinka wanda baya bautar Allah. Kawai kai ake so a taimakawa, sai aka ce to ka yi niyya sai ka samu lada. Amma in ba ka yi niyya ba, bautar Allah sai ka yi. To amma kuma in kaga ka samu lada, to niyya ce ta sa ka samu lada. Innamal a'malu me binniyati. Wannan ayyukan da kake aikatawa kana samun ladan su ne idan ka yi niyya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da mu walillahi yasjudu man fis samawati.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Kun ga magana ta ƙare. Allah ce walillahi, ga Allah ne, yasjudu yake yin sujada waye? Man fis samawati, duk wanda yake cikin samai. Duk wata halitta wanda a sama take tana yi wa Allah sujada, kowace irin halitta ce. Wa man fil ardi, da kuma duk halittar da take doron ƙasa tana yi wa Allah mai sujada. Duk da a nan Allah bai ce wa man fil ardi ba, amma dai kusan ma'ana ce. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ana yi masa sujada. Abin da ke doron ƙasa Allah yake wa sujada, abin da ke sama Allah yake wa sujada. Sai Allah ya ce da kai tsawo wa karha. Wasu sun yi a bisa ɗa'a da biyayya, wasu kuma sun yi akan ba san su ba, baya so amma sujada yayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ɗan adam ya kalli halittar jikinsa ko ina motsi yake yi, wallahi ko kana bacci halittar jikinka ba ta bacci. Za ka tara zuciyarka tana mai bugawa, jininka yana mai juyawa, ƙwaƙwalwarka tana mai aiki, ayyuka a jikinka suna faruwa, kuma abin mamaki kana yin numfashi. Wa'annan ayyuka ne da ake yi ba tare da niyyarka ba, kuma wanda ya sa suke yin ayyukan nan waye? Shine Allah. To Allah ya ce babu wata halitta a doron ƙasa face tana yi wa Allah sujada, kuma tana masa sujada ne ɗau'an wa karha, ta hanyar biyayya. To kuma su waye suke wa Allah sujada ta hanyar biyayya? Su ne musulmi da suka ce la ilaha illallah. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana yi wa Allah biyayya ta hanyar zaɓi. Shi ya zaɓi ya masa biyayyar sai ya samu lada.
Wanda kuma yake kafiri, shi kuma yana yi wa Allah biyayya akan dole, domin bai isa ya hana gabansa yi wa Allah biyayya ba. Lokacin da Allah ya halarci sammai da ƙasai, mai Allah ya ce da su? Ƙala, mai Allah tabaraka wa ta'ala ce da su? I'ti ya taw'an aw karha. Ƙala ta me? Ataina ta'iin. Ya ce da sama da ƙasa, tunda na halicce ku, to ku zo guri na taw'an aw karha, kuna masu biyayya ko kuma akan dole. Wannan abun dole sai ya faru, bi ma'ana zuwa gurin Allah dole ne, ko kana so ko baka so. To amma kuma kana da zaɓi ka yi shi ɗau'an ko kuma ka yi shi mai karha. Idan ba ka yi shi ɗau'an ba, malam, automatically by default za ka yi shi karha. Amma wannan sujjadar da kuma zuwan sai ka yi. Sai suka ce a taina mai ba'in, ya Allah, mun zo gurinka muna masu biyayya. Kenan Allah, mun zaɓi mu zo gurinka, duk da wannan zaɓin namu baya sawa mu zo, baya sawa mu ki zuwa. Zuwan ya zama dole, amma Allah ka ba mu dama mu samu lada. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, a taina ba'i'ina. Allah ya ce ba kawai wa'annan abe baɗe ba, wa'anda za su zo wa Allah ɗau'an aukarha, wa'anda suke wa Allah sajada. Allah ya ce wa zilaluhum, hadda inuwarsu. To kenan ɗan adam yanzu, ko yanzu nan ka rinka kallon mu muna tafiya, ga kuma inuwa mu tana tafiya. Babu wanda yake da zaɓi ya canza inda inuwarsa za ta kalla. Idan rana ta yi, inuwa sai ta kalli wani ɓangaren da Allah ya so. Idan ta kai tsakiya, sai ta zama ta kalli wani ɓangare. Idan ta wuce tsakiya ma haka. Da tsawon inuwan da kuma rage wata, dukkaninsa iko ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya so, za a samu ranar kuma ba za a sami inuwar ba. Ba kuma wanda ya isa ya ce da Allah dan me yasa. To wannan zai nuna ɗan adam cewar ɗan adam yana so baya so, yana yi wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta. Shi yasa a cikin wata aya ta Alƙur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya mana bayani akan ita kanta inuwar ɗan adam. Ya ce babu wani abu da kake kallo a cikin duniya, wallahi Allah yake wa sujada, ko menene. Kuma kowane abu ka gani a duniya bautawa Allah yake yi. Ayyata fayya'u zilaluhu. Malaka cewa lillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi ko min dabatin wal mala'ika wa hum dakhirun. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa Allah tabaraka wa ta'ala abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin mai ƙasai da mala'iku da kuke kallo da kuma duk wata dabba, Allah ce suna yi wa Allah sujada ne. Haka kuma su ma mala'ikun suna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala mai sujjada da bauta. Ya ce wa hum la yastakbiruna yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna me ma yu'maruna. Su mala'ikun suna jin tsoron ubangijinsu da ke sama, kuma suna aikata abin da Allah tabaraka wa ta'ala umarce su da shi. To kenan ɗan adam da kake kallo da inuwarka da komai da komai da jikinka ɗan adam da duk abin da ka sani a duniyarka, wa take wa bauta? Allah. Ba zaɓinka ba ne. Amma su mala'iku suna bautawa Allah, kuma suna jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, kuma suna bauta masa akan zaɓi, don sun yadda Allah ko ka bauta masa ko kar ka bauta masa, wannan bautar sai ka yi ta ko kana so ko baka so. Domin wannan shi muke kira bauta ta Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ke cewa wa zilaluhum, inuwoyin ɗan adam da kake kallo da kuma inuwoyin dukkanin halittun duniya suna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala sujada biluguduwi, da safe, wal asal, da kuma maraici. Kenan abin da ake so a faɗa maka kina, babu wani lokaci a duniya face a cikin wannan lokacin ana bautar Allah tabaraka wa ta'ala. Babu wata gaba wanda Allah ba a bauta masa, babu wata gaba. To kan nan kuma masu bautar tashi, wallahi wasu sun zaɓa, wasu kuma ba su da zaɓi. Yanzu dai ya tabbata inuwa kana bauta Allah, tufafinka yana bautar Allah kuma yana wa Allah sujada, jikinka yana yi wa Allah sujada. Shi yasa ranar tashin alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala zai kira fatar jikin ɗan adam ya ce ta ba da shaida a cikinsa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum me alaina, qalu sai ce me An taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in. Ka ce a me suka ce da fatan su, ya kike ba da shaida a kanmu? Sai Allah ke ce a'a, Allah mamaki suke mutum ya ga fatarsa tana buɗe baki tana magana a kansa. Ce ya kike ba da shaida a kai? Ake ce ai Allah da yake sa kowane abu furici shi ya sa in yi furici yau. To kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sun yi furici. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake sa komai ya faru. Da haka yanzu mai zaɓinka, za ka bauta wa Allah ɗau'an ko kuma za ka bauta Allah karha? Wallahi ɗaya sai ya faru. Idan ka bauta Allah ɗau'an ka tsira. In ka ƙi bauta wa Allah ɗau'an za ka bauta Allah ne karha, kuma baka da lada, kuma wuta kai in ka mutu, kuma bautar ka yi ta. Shi ta duk abin da Allah ya umarce ka da shi a duniya wallahi sai ka yi shi. Idan Allah ya umarce ka da ruku'u ka ce ba za ka yi ruku'u ba, wallahi wata ran sai likita ya sa ka yi. 17 za ka yi a kullum, haka Allah ya ce, amma idan kai wasa likita sai ya sa ka yi 100, wai domin ka samu mai kyawun ƙugu, kuma wallahi ba za ka samu kyan ƙugun ba. Ka yi ruku'un, kuma in sujadan ne sai ka yi, sai ka je gurin gym instructor ɗinka ya ce da kai ka yi sujada, gayi ka fitar, ka matsa, ka matsa, ya ce ka yi 200 kuma ba lada. Azumin da kake kallo yanzu muke yi, muke samun lada. Idan Allah ya ga dama wannan azumin ma ai ana yi ma yi. Ana yi na dole. Sai ka tashi da safe a hada ka ko sisi, ka tafi roƙo a hada ka abinci, in ka zo gurin mutane su dare, kuma kai sata ba za ka kai sata ba a kama ka, abincin ne ba za ka ci ba, sai ka kwana ka yi ni ba ka ci abinci ba kuma ba lada. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi azumi daga lokacin da rana ta me, daga lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da rana ta me ta faɗi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada mu ci abinci, kada mu sha abin sha, kada mu yi jima'i, ya ce zai ba mu lada. Idan rayuwar ma ta yi kyau, wallahi sai ka wuce wannan lokacin baka ci abinci ba, sai dai in an tuna maka a ce baka ci abinci ba. Idan gaban rayuwar ta yi kyau, wani lokacin sai dai PA ɗinka shi zai gaya maka ya ce oga baka ci abinci ba. Ka ce da gaske? To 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 shi kenan. To amma duk wannan rashin cin abinci baka da lada. To ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce kai azumi, dama ce Allah ya baka dan ka samu mai lada. Shi sa duk abin da Allah ya ce mu a duniya, malamai, dama ce Allah ya ba mu don mu samu lada. Wannan sallar da muke yi, wallahi ka je ka ga mutum da safe ya fito yana ta gudu ya haɗa gumi. Haka ne? Ya ta gumi, ya ta gumi, ka shirɓan yana fyacewa, yana zubarwa, yana nishi. Wai an ce ana so ya keeping fit. In ya gama kuma sai ka ga yana ya muɗa ƙuginsa, ya juya nan gurin, ya juya ƙafarsa, ka ga yana ta tsalle kamar yaro ɗan ƙarami. Wasu yake samu lafiya, kuma wallahi haka zai ta yi har ƙarshen rayuwarsa. Idan ya gama ma sai a zo a samu wani abu a ce bari a rinka sa masa masaja, sai a sa a yi ta daddanna masa jikinsa. Kai idan ta ƙure tsoho ta kai wani matsayi, sai ya ce jikokin zo su riƙa taka masa baya. Daga nan dama akwai jikan da ke jin haushin ka, in ya taka ka da kyau shikenan tsoho sai a samu matsala. To duk waɗannan abubuwan Allah Tabaraka wa ta'ala so ya gaya maka cewa abin da Allah ya ce ka yi ɗin nan fa malam sai ka yi. Bautar Allah nan fa sai ka bauta wa Allah. Wallahi sai ka bauta Allah kowa ya kai. To amma mu zaɓi irin bautar da za mu yi Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ba mu labari ga wata al'umma. Amma daga nan za ku fahimci shi fa addinin nan yana magana ne da wata al'umma a wannan lokacin al'umma suna fahimtar me ake faɗa musu. Bayan da manzon Allah ya bar duniya, sai muka dinga ɗaukar shiriya daga abin da ya faru ga wannan al'ummar. Shi yasa Qur'ani an saukar da shi da larabci ne, da yaren larabci, kuma ga larabawa ne a lokacin suke karanta shi. Abin da suka fahimta, to shiriyar ita ce kuma take gare mu gabaki ɗayan mu.
Shi sa ba ka fahimtar Ƙur'ani sai ka yarda Ƙur'ani bilisani arabiyyin mai mubin ne, kuma sai ka yarda Ƙur'ani arabiyyan ne. Shi Ƙur'anin balarabe ne, shi Ƙur'anin yaren larabci ne. Kuma wanda ake wa magana a wannan lokacin da Ƙur'ani ya sauka ake adiresin ɗinsu larabawa ne a gurin. Da haka sai ka ɗauki fahimtarsa a wannan lokacin yadda suka fahimci mai ƙur'anin. Amma shi kuma saƙon wa ma arsalnaka illa mai kafatan linnasi basiran wa nadhira. To da haka sai aka tattara saƙon kan wata ƙabila domin a sauwaƙawa duniya. To su kuma duniyar sai su ringa ɗaukar shirya daga yadda waɗancan ƙabilun suka sami mai shirya kuma suka fahimci karatun. Tunda ƙur'anin ba a zo da shi da yarurruka kala-kala ba, sai aka zo da shi da yare guda nawa? Ɗaya. Inda an zo da ƙur'anin da yarurruka kala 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 kala, ai da ɗan adam ma ba zai fahimce shi ba. Sai aka yi shi a yare guda, kuma sai kasance har yanzu wannan yaren yana nan, kuma waɗanda suka yi wannan yaren har gobe suna nan. Shi sa daga lokacin da aka yi magana na Alƙur'ani sai ɗan adam ya fahimci da shi ake. Amma kuma ƙur'anin larabci ne, kuma ana yi wa Laraba magana yanda balarabe ya fahimci magana da shi ake. Kun san a ƙa'ida ta yare, yanzu kun ga bahaushe ne, idan bahaushe da bahaushe suka zauna, in bahaushe yana Hausa zai iya abin dariya kuma duk Hausa su fashe da dariya. Haka ne? Inda za a fassara wannan abin dariya zuwa wani yaren, wancan 'yan yaren ba za su yi dariya ba, saboda wannan kalmar a wancan yaren shigo ba abin dariya ba ne, amma kuma fassarar iri ɗaya ce, daidai ne. Da haka bai nuna cewa abin da ya faru a can ba abin dariya ba ne. Sai a ce a'a, wancan labarin abin dariya ne, duk da a yarenka baka fahimce shi me a abin dariya ba, amma dai abin dariya ne aka yi saboda bayanin ana yi ne ga wani yare wanda kuma suka fahimce shi a matsayin abin mai dariya. Shi yasa daga lokacin da ka ɗauko Ƙur'ani kake so ka fahimce shi da kawai yarenka da kuma irin ɗabi'arka, to sai ka yi wa Ƙur'ani ta'annutanci. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana akan wata yare da kuma wata al'umma, shine al'ummar Larabawa wanda suke garin Makka. Su al'ummar Laraba da suke garin Makka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zo musu da saƙo, kuma Ƙur'ani ya sauka ana musu bayani suna fahimta. To wata al'umma ce da ita ta yadda akwai Allah. Ita al'umma ta yadda akwai wa? Akwai Allah. Kuma ta yadda Allah shi ke halatta, ta yadda Allah shi ke kashewa, ta yadda Allah shi ke mai rayawa, ta yadda Allah ne yake dukkanin wani abu na tadabburi na al'amarin ɗan adam. Balaraban zamanin manzan Allah, kafirin balarabe ya yadda da wannan na wannan zamanin. Duk da cewar za ka samu wata al'umma ita kuma ka tambaye ta sai ta ce bata ma yarda da Allah ba. To amma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan al'umma ba al'umma bace da take inkarin kasancewar akwai Allah. Da ka ta yadda akwai Allah. Ana tare da ni? Don ku fahimci yanzu bayani ake a kansu. Shi yasa in ka ɗauko ayan nan kar ka ɗauka cewa duk inda kaga kafiri a duniya in ka ce da shi man khalaqa samawati wal ardi la yaqulunna ne Allah. A'a. Amma kafirin zamanin manzon Allah in ka ce wa halicci sammai da ƙasai zai ce da kai wanda ya halicce su waye? Allah ne. To su ne aka zo sai aka musu bayani don su fahimta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko bayani a kansu filla filla. Amma a nan gurin zaka zo ka samu ai akwai al'ummar da suka ce su ba su ma yadda akwai Allah ba. Amma a zamanin manzon Allah akwai wanda suka yadda akwai Allah ma suka ce guda uku ne. Shine al'umma ta Nasara. Ai manzon Allah ya zamanin su kuma Qur'ani ya yi bayani a kansu. Akwai wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, sai Qur'ani ya bayani a kansu. Akwai wanda suka ce Uzairu shi ma wa dan Allah ne, shi ma annabi Allah manzon Allah ya bayani ne a kansu, kuma Qur'ani ya bayani a kansu. Akwai wanda suka ce a'a sun yadda akwai Allah amma dai ba su yadda abota masa shi kadai ba, har suke cewa a ja'al alihata ilahan mai wahida, ko kuma suka ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi mai zulfa. Suka ce a'a su sun yadda Allah fa daban, gumakansu kuma ba su kai matsayin Allah ba.
Lokacin da suke yin talbiya ta aikin hajji, ai suna tabbatarwa da cewa Allah ne ya halarci komai. Dan suna cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, illa sharikan huwa lak tamlukuhu wa ma malaka. Kaga kalmar yadda take? Sun ansawa Allah ansawa na kokuwa, kuma sun ansawa Allah, sun yadda Allah ba shi da abokin tarayya. Illa sharikan, sai wani abokin tarayya, huwa lak, wanda Allah kai abokin tarayyar naka ne, tamlikuhu, kai ka mallake shi, wa ma malak, da kuma abin da wannan abokin tarayya ya mallaka. Kenan su a nasu tunanin sun yadda gunki fa Allah ne ya halarce shi. Sun yadda gunki bai halarci kansa ba. Sun yadda abubuwan da suke bautawa da Lata da Uzza da Manata, wa'annan shira-shira inda ake bauta ga baki ɗaya, sun yadda Allah Ubangiji ya fi su. Amma inda aka samu matsala, ba su yadda a bauta Allah shi kaɗai ba. To amma kun ga a zamanin nan kuma sai ya zama kuma aka samu wata al'umma, ita kuma ta ce ba ma Allah. Ita kuma ta ce me? Babu Allah. To amma zamanin manzo Allah sallama, kafiran Maka ba su ce ba Allah ba, ba su kuma ce Allah bai da ƙarfi ba, ba su ce Allah bai da iko ba, ba su ce Allah ba shi yake ciyarwa ba, ba su ce Allah ba shi ke kashewa ya raya ba. Sun yadda Allah shi ne komai. Shi yasa cikin waƙoƙinsu akwai waƙa ta Umayya ibn Abi Salti da yake cewa ala kulli shay'in ma kalallahu batil. Yace duk abin da ba Allah ba shirme ne, kuma kafiri ne a lokacin. Ta kenan idan ka kalli maganganunsu za ka zo ka tarar wa'annan wata al'umma ce wacce ba ta ce babu Allah ba. Kuma kun san me ya faru? Al'ummar annabawa ce asalinta. Domin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ya haifi Annabi Isma'ila, kan nan kuma suka bi wani addini na musulunci. Suna kan wannan addini na musulunci da duk abubuwan da ake na musulunci suna kai, ba su canza ba. Sai da aka samu wani mutum ana kiransa Amr ibn Luhai'in, sai ya zo cikinsu, sai ya zo da dabaru da cuwa-cuwa, sai ya kawo musu bautar gunki ta hanyar shigo musu da wasu abubuwa na tsare-tsare wanda baya cikin asalin addininsu. Suka rungumi wa'annan abubuwan, ƙarshe sai suka tsinci kansu suna bautar gumaka. To amma kuma a wannan lokaci sai kasance shi ainihin addinin burbushinsa yana nan, da haka ba wai musulunci ya kwaikwayi abubuwa daga kafirai ba ne, a'a, dama can musuluncin ne. Shi yasa a lokacin suna yin aikin hajji sosai, ana aikin hajji, ana tsayuwa Arafa, ana jifan jamra, ana sauransu, saboda dama Allah tabaraka wa ta'ala ga Annabi Ibrahima da Annabi Isma'ila cewa tsahira baiti me li da'ifina wal akifina war ruk'in me sujud. Dama can an musu wannan umarnin. To wannan al'adar ta addinin ita ce suke kanta. To kuma sai aka shigo da kalmomi da kuma wasu abubuwa waɗanda sun saba wa musulunci. To da haka al'amuran addinin yana nan. Za ka zo ka tarar lokacin su wasu matan ma suna sa hijabi. Da haka maganar za ka ji wasu suna cewa kamar hijabi al'ada ce ta me, ta maguza. A'a, a'a, al'ada ce ta musulunci wanda bata mutu ba. Amma akwai al'adu na musulunci da suka karyere ya ta, suka rusa ta, sai aka zo aka yi gyararraki. Shi yasa aikin hajji gyaran da aka yi ai kaɗan ne, duk ayyukan hajjin ana yi. Shi aka ce a daina yin ɗawafi uryana, da kuma suna yin sa uryana saboda su mutanen Ƙureshawa za su ce da kai idan ka zo da wani tufafi wanda ba na Ƙureshawa ba ka zo da shi cikin garin Makka, in kai ɗawafi da tufafin sai dai ka aje shi a gurin, ko kuma ka cire tufafin ka ari nasu ko karanta ko ka saya sai su yi kasuwa, shine in ka gama yi babu matsala. To idan kuma mutum ya zo bai da ko sisi, ina fata an fahimta, iya tufafin kenan, sai ya cire tufafin sai ya ɗawafin tsirara. Abin da yake nufi in ya gama ɗawafin yanzu tufafin suna ba da shi ya ɗawafin ba, sai ya ɗauki tufafin sai ya sanya kayansa. Sai mace ta rinka yin waƙa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba za minhu fala uhillu. Ta ci yau wani sashen tsarecin ta zai bayyana ko kuma gaba ɗaya tsarecin zai bayyana, duk abin da ya bayyana ta ce ni ban halatta shi ba.
To kaga kenan wani abu ne suka ɗauko shi kuma wanda baya cikin addinin. Ƙureshawa sai suka kira kansu Humsawa, tunda su ne wai asalin mutanen harami, su ba za su yi wani aikin hajji da yake kharijul haram ba, da haka ba sa tsayuwar Arafa. Amma waɗanda ba Ƙuresha ba su kuma suna tsayuwar mai Arafa. Su a nasu tunanin Arafa wani ɓangaren aikin hajji ne wanda ya fita daga cikin harami, da haka su ahalul haram ne, ba za su yi tsayuwar Arafa ba. To duk irin waɗannan ne sai manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam sai ya musu me gyara. Sai aka ce a'a, waɗannan abubuwan kaza ne, kada a ƙara kewaye ɗakin Allah tsirara. Huɗu zinatakum inda me kulli masjidin, in za ku je masallacin harami ku yi ɗawafi, kowa ya sanya me tufafinsa, a daina yin sa tsirara. Kuma ba su suka ƙirƙiri aikin hajjin ba, a'a, aikin annabawa ne dacen. Hijabin da kaga ake sawa aikin annabawa ne dacen. Ɗabi'unsu kyawawa aiki ne na annabawa tun fil azal. Kan nan da musulunci ya zo sai ya kawar da shirkar. Shi yasa suna da tauhidi na rububiya, saboda abin da annabawa suka koya musu ne. Uluhiyya kuma ita ce aka rugurguza aka lalata ta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo sai ya daidaita musu uluhiyarsu. Sai aka daidaita musu uluhiyya, aka nuna musu cewar a'a, shi Allah shi kaɗai ake bautawa, ba kuma a yin shirka da shi. Ɗabi'unsu kuma munana sai aka ci wannan ba addini ba ne. Ɗabi'unsu kyawawa kuma sai aka tabbatar da shi, kamar abin da ya danganci zumunci, sada zumunci, mutunta juna, yin gaskiya. In kun duba mutanen garin Makka suna jin kunyar su aikata abin da yake shine ƙarya ne. Abu Safiyanu, sarkin Makka kamar yadda ake kiran shi a lokacin, ai da kansa yake cewa lolal haya min ayyusiru alayyal kadhiba la kazabtu anhu, da ba don kunya kada a zo a gada min ƙarya ba da na ya manzan Allah ƙarya. To kenan yana jin kunyar a ce shi yayi ne ƙarya. Wannan rashin yin ƙaryar ba ɗabi'ar jahiliya ba ce, annabtaka ne ya karantar da ita cewa kada ya ƙarya. Domin waɗannan mutanen ‘ya'ya ne na annabiwa Ismail alaihi salatu wasalam. Shi yasa ake cewa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Sai aka ce millata abikum Ibrahim. To wannan milla din hanya sai aka ce ta mahaifinku Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa tambaya ce ake wa waɗannan kafiran na garin mutanen Makka. Allah ce qul man rabbus samawati.
قل من رب السماوات والأرض قل لله. قل أفأتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallam ce qul, ka ce da su man rabbus samawati wal ard, waye ubangijin samai da ƙasa, waye halarci sama, waye halarci ƙasa, waye shimfiɗa ta, waye ƙirƙire ta, waye faɗirin samawati wal ard, waye ƙirƙiri sammai da ƙasai batun babu ita. Ka tambaye su, an saɗe ne ba sai sun bayar ba. Ƙulillah, ka ce da su Allah ne, domin su ma sun yarda da haka. Kina akan wannan da kai da su babu jayayya. Sun yadda Allah shi ya halarci sammai, sun yadda Allah shi ya halarci ina ƙasai, sun yadda bayan Allah babu wanda ya wannan halittar. Ƙul, ka ce da su tun da ko kun yadda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai yayi wannan halitta, a fattakastum min dunihi awliya, yanzu sai ku riƙi wani wanda ba Allah ba ya zama muku mai majibincin al'amari, ya zama shi kuke bauta ba tun kuma kusan shi Allah shi ya halatta. Wanda kuma waɗannan abubuwan da kuka riƙa waɗanda ba Allah ba, kun sani la yamlikuna li anfusihim naf'a, kun san ba su amfawa nawa kansu wani amfani, ku kun sani in ji Allah. To kaga wannan su sun sani in ba ba sani ba, sun san gunki baya amfana musu da komai. Kawai su sun ce mana abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi mai Zulfa. Su abin da suke kallo kamar wani irin matsayi ne da gumakan suke da shi. Shi Allah ba za a je gurinsa kai tsaye ba, sai dai a bi ta wata hanyar gumaka domin a kai gare shi. Amma su ma sun sani, sai aka ce to shi wannan gunkin da kuke bautawa ai baya iya amfanawa kansa wani amfani, wala darra, ba kuma ya iya tunkuɗewa kansa wani cutarwa. Kenan gunkin ba zai iya kawo kansa amfani ba. Idan da za ku ƙona gunkin, wallahi ba zai iya hana kansa ƙonewa ba. A ce yanzu gunki ba zai iya hana kansa ƙonewa ba, kuma ba zai iya kawo kansa amfani ba. Kuma abin mamaki ko ku zo kuna bauta masa. To bautar da kuke masa ta wani ɓangare ne? Kuma an tambaye ku wa halicci sammai da ƙasai, kun ce Allah ne. To kuma wa za a bauta? Kun ce gunki. Ina alaƙar ka bar wanda ya halitta ka zo kana bautar wanda aka halitta? Babu hankali a cikin da. To wannan ana masa bayani ne saboda su sun san ansar. Shi yasa da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa man rabbus samawati wal ardi, sai Allah ce qulillah, ka gaya musu Allah ne, domin sun san wannan shine ansar. Shi yasa a wasu ayoyi na Alqur'ani sai Allah tabaraka wa ta'ala mana bayani a karan kansa. Allah yake ce da mu inda zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna me Allah, za su ce Allah ne ya halicce shi. Babu wanda yake da musu a cikin wannan. To tunda Allah ne ya halicce shi, to ku bauta masa mana shi Allah. Ya za ku zo kuna bauta abin da shi Allah ya halatta? To shine Allah ke ce kul, ka ce da su hal yastawil a'ama wal basir, yanzu makaho da mai gani za su zama ɗaya? Wannan gunkin naku dan Allah mai amfanin sa? Baya ganin gaba, baya ganin baya, za ku haɗa shi da wanda yake gani? Am hal tastawi zulumatu wan nur, ko kuma da duhai da kuma haske za su zama daidai? Ai ba ɗaya ba ne. Da haka ka ɗauko maganar gunki ka duba Allah malam ya haɗa su. Ka ɗauko gunkin da aka sassaƙa ko kuma ka ɗauko bebin roba. Bebin roba dai muna ganin ta a nan yanzu, da bebin roba da Allah, dan Allah mai haɗa su? Amma batta bebin roba da bebin roba da kai mai haɗa ku? Da kai da aka halitta. Kuma duk inda ka ga bebin roba ko ka ga gunki, ka san wa sassaƙa shi? Mutum. Yanzu mutum ya zo ya ɓata lokacinsa, ya yi gumi sharkaf, ya gaji, yana ta aiki, ya gama aikata abin da ya kamata ya masa hidima, sai ya dawo kuma yana wa abin da ya aikata sujada. Tsakaninku da Allah akwai ɓata da ta kai wannan da kuma lalacewa? To sai aka ce wawaye ne su, ba haka ake yi ba. Da makaho da mai gani malamai ba ɗaya suke ba. Da duhu da haske ba ɗaya ba ne. Idan mutum na cikin haske ya fi samun nutsuwa, in ya shiga cikin duhu, in ba fitila, cikin tsoro yake. Wanda yake cikin haske yana ganin gabansa, wanda yake cikin duhu baya ganin gabansa, baya ganin bayansa, baya ganin inda yake yi, sai dai kullama a za a lahum mai mashaufihi ne kawai. Am ja'alu lillahi shuraka, ko kuwa sun sanya wa Allah wasu abebaɗan tarayya ne? Su a wurinsu suna kallon Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu abubuwa waɗanda ya kamata a yi tarayya da Allah da su. Sun sanya ne Allah, suna ganin akwai wasu abubuwan tarayya, wasu gumaka da ko kuma wasu abin halitta ko wasu abin da suke kallon su suka yi halittar daban wanda ba Allah ba. Sun sanya wa Allah ne waɗannan abubuwan. Khalaqu ka khalqihi, wanda su ma sun yi halitta kamar yadda Allah ya halitta. Fatashabaha al-khalqu alaihim, sai aka waye gari sai suka kasa gane wane ne Allah ya halitta, wane ne wancan ya halitta. Dukkaninmu za mu ce da kai babu wani a duniya da ya isa ya kalle ka ce shi ya halicce ka. Duk duniya ba wanda ya isa ya zo ya kalle ka, ya dubi idan ka ce shi ya halicce ka. Duk irin kafircinka kuma, in a fili kuka yi don ku ba musulmi haushi to, amma kuna shiga lungu za ka ce kai ka shiga taitayinka, ni sa'anka ne a to lalla ka yi haƙuri. Saboda baka isa ba a zo a ce a'a ga wani abu a ce wai shi ya halitta, babu shi. Ya ce to idan akwai wanda ya halitta ba Allah tabaraka wa ta'ala ba, shi ma ya halicci nashi, shi ma Allah ya halicci nashi, fatashabaha al-khalqu me Alai sai suka rinka samun rikiceceniya, suna kalla wane ne Allah ya halitta, wane ne wace ya halitta, shi yasa suke gwamutsa bauta. Qulillah, ka gaya musu, wallahi tallahi ka gaya musu Allah kaɗai ne khaliqu kulli shay'in, ya halicci dukkanin komai. Allah ne ya halicci komai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani abu a duniya face Allah ne ya halicce shi. Allah ne khaliqu kulli shay'in, ya halicci komai. To kenan babu wanda ya yi tarayya da Allah wajen halitta, ba a yi shi ba. Allah ya ce wallahi da a ce akwai wanda ya yi tarayya da Allah wajen halitta, Allah la zahaba kulli ilahin bima khalaqa. A wata nafi an yi jayayya, wala ala ba'dhum ala ba'd, wala sai an samu rikici wata ran dole. Wata ran za a zo a ce kai shi a ware, tunda shi ya halarci hanci a bashi hancinsa. Sai dai kaga ana rigima, ana jan hancin ka, wani na jan baki. To amma tunda halittar waye halittar? Allah ne ya halittar shi kaɗai, kuma bai da abokin tarayya. Aka ci wallahi da an yi tarayya da Allah wajen halitta, da wata ran an yi jayayya. Ko a nan duniya za ku isa misali, wala da an yi jayayya, da wani zai ce shi fa kawai a bashi kan, kai kai kan, ni na kan, ba ni kaina. To amma kuma Allah ne ya ki kaɗai. Shi yasa wannan yana nuna maka cewa wanda ya halitta shi kaɗai ne Allah, kuma bayan shi ba wanda ya wannan halittar. Allah ya sa mu gane. Wa huwa al-wahidul qahhar, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine dai shi kaɗan nan tilo, kuma al-qahharu, wanda yake sa a yi abu dan dole, ko kana so ko baka so. Amma kuma cikin hikimar Allah sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zo ka yi kaza in baka lada. Idan ya ga dama, ko kana so ko baka so, sai ka yi. Baka kallo ɗan adam ya isa ya tafiya da ka. Afa may yamshi mukibban ala wajhihi ahada an may yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. A ɗan adam bai isa ya tafiya da ka ba ai, saboda halittar da aka yi mata kafafu zai tafiya. In ka ga mutum na tafiya da ka kan na tsalle tsal tsal tsal, ina kallon kafin ya karasa inda zai je kai ka riga shi wucewa, saboda ba za ka tabbatar abin da ka gani ba mutum ba ne, sai dai a kira shi aljan. To ashe kenan in ka kalli ɗan adam bai isa ya canza irin tsarin da Allah ya mar ba. La tabdila li khalqillahi, ita halitta ta Allah Tabaraka wa ta'ala babu canji a kanta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Annan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi gobe kai ko za mu tashi aya ta 17 a cikin suratul Ra'd. Allah mana jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ce assalamu alaikum malam, ya ce mahaifinsu ne ya rasu a shekarun baya. A cikin dukiyoyin da ya bari akwai family house nasu, wanda family house ɗin nan an kiyasta shi akwai kuɗin da aka sami shi, sai babban yayinsu ya ci ya koma cikin wannan gidan da zulumin cewa duk sanda ya samu kuɗin yadda aka yarda zai biya magadan. Ya ce to lokaci ya kai har shekara 3 yanzu bai ba su dukiyansu ba. Ya ce a lokacin da baban ya rasu an yi valuing gidan da daraja, amma yanzu bayan shekara 3 nan gidan ya ƙara daraja sosai. Ya ce to shin malam ya dace babban yayin nasu ya ba su kuɗin wancan lokacin da suka yi da ko kuma current value za a bayar? Na ɗaya kenan. Na biyu ya ce ya dace ya riƙe mana dukiya har tsawon wannan lokaci ba tare da ya raba mana ba? Na uku ya ce menene hukuncin aikata haka a shar'ance? Ya ce don Allah malam a ja hankalin mutane domin haka yana yawan faruwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To ban sani ba za a ce ya riƙe muku dukiyarku, domin kamar yadda kuka gabatar da bayananka ya nuna cewar dukiyar an raba ta, domin har an yi wa wannan gidan kima a bisa wani kuɗi kuma ya yadda ya ce zai biya. To inda kuka yi kuskure da baku ce ya kawo kuɗi nan take ba, sai kuka bari sai kuɗin ya zama masa mai bashi. To yanzu kuma sai darajar gidan ta me ta ɗaga. Da darajar gidan ta ɗaga, to kuma sai gashi yanzu kuke ganin zai biya wannan darajar gidan ne ko kuma zai biya kuɗin da wannan gidan yake a wannan lokacin. To gaskiya abin da yake min babil aula a shari'a Shine zai biya kuɗin da aka yi kima na farkon nan. Da haka idan an kimanta gidan miliyan 1 ne, to kuɗin gidan miliyan 1, domin a lokacin ya shiga gidan da matsayin ya riga ya shiga gidan a matsayin naira miliyan nawa guda, kuma zai biya su naira miliyan guda ɗinsu. To ka inda ma darajar gidan ta faɗi ta koma 100,000, yana nan ana bin shi naira miliyan nawa guda, saboda an riga an yi kima. Amma da ba a yi wa gidan mai kima ba, sai ya ce shi ya shiga gidan amma zai biya. To in ya tashi biya, zai biya ta ne bi iri yaumiha, da kuɗin ranarta. Misali, wannan gidan na gadonmu ne amma zan shiga. In an tashi za mu raba gado, ni zan me biya gidan. To kuma sai ya tashi biyan gidan, za a yi mata kima. Sai aka yi mata kima, sai aka samu ta kai miliyan 5. Lokacin da ya shige ta kuma sunanta miliyan 1. To miliyan 5 ɗin nan zai biya. Amma tun da an riga an mata kima, an faɗi kuma me kuɗin, kuma ya yarda da wannan kuɗin cewa zai biya wannan me kuɗin, to iya wannan kuɗin ake bin shi a shari'a. Ina fata an fahimta. Kan nan na biyu na daga cikin illa da al'umma suke shiga shine rashin raba gado da wuri. Domin daga lokacin da aka jinkirta gado, ta irin waɗannan fitintunin da suke shigowa ciki. Daga cikin fitina take iya shigowa gado, muka gaya mutane, idan ba ku raba gado ba, sai an samu wani wanda bai da alaƙa da danginku kuma ba ma ya jin tausayinku ya zo yana bin gadon gidanku. Kuma shi ba ya tausayinku kuma bai san ma ta ina kuka fara ba, saboda an ƙi raba gadon. Yana iya faruwa, wala Allah ko mace ce mijinta ya aure ta, ko namiji ne ya auri mace, ba a raba gadonsa ba, ya rasu. Kaga akwai gadonsa a gida. Matarsa kuma da ya auro daban tana da me gado nashi. To ita kuma matar ta auro wani mutum daban, ita kuma matar ta rasu. Wancan mijin shi kuma yana da me gado a wani gida da bai da alaƙa mai da su. To kuma sai ka tarar rikici ya shiga. Mafiya akasarin mutane ba sa duba irin waɗannan cewa za su iya faruwa. Kan nan na biyu, al'umma sukan duba kansu ne a wannan lokacin, ba sa duba kansu cewa suna fayin faɗi. Wani lokacin kun ƙi raba gado saboda yaran da ke gaban ku ƙanana ne, ba kuma san ɗabi'unsu ba, kuma ba ku san irin talauci da kuma arzikin da za su yi ba. Wani kawai in ya taso daga cikin 'ya'yan wani wanda da wanan in ya zo gaban ka, in kana magana ma baya iya buɗe bakinsa saboda mutunta ka, sai a samu ɗansa ya taso kuma bai da kunya, kuma shi ya rasu. Sai ya zo ya dube ka kana tsoho, ya dungure maka hanci, ya ce a bashi dukiyar ubansa. To da haka abin da ya fi daɗi ga gado, daga lokacin da aka yi araba. Yanzu su wayannan mutanen, kiran da za mu yi musu shine, dan Allah wannan gadon su tattara su haƙura su raba, saboda in suka kuma delay sai ya ƙara ne ninka kansa, sai an zo lokacin da in ya ba su wannan kuɗin duk duniya za ta kalla ta ci wannan ba kuɗi ba ne. Da haka sai je su raba gadon su, ya ɗauki kuɗinsu ya ba su da sauransu. Shi yasa duk alƙalin da ke raban gado, in aka samu wani cikin dangi ya ce zai sayi kaza, in dai alƙalin alƙali ne wanda yake raban gado, zai ce kawo kuɗi. In ka ce to da Allah a baka sati, sai ce a'a, ba ni kuɗi. Kuma wannan shi ma zan faɗa muku, in Allah ya sa za ka yi abin da ka ce a kawo kuɗinka. Idan babu kuɗi yanzu kuma zan sa abu a kasuwa, wanda ya riga saya ya zo saya. Saboda daga lokacin da zai ce kawo kuɗi ko kuma a bar shi dama zai kawo kuɗi, yana kallon wa'yancan mutanen 'yan uwansa ne. To kuma sai ya danne ya ƙi biyan su kafin a sani, su kuma suna jin nauyin wani lokacin su tambaye shi a matsayinsa nawa na ɗan uwansu, sai kuma abin ya riƙa abin nan, abu na cinsa a zuciya, ya gaya matarsa, matar kuma ta tara 'ya'ya ta me ta musu bayani da irin furuci da irin nata mace. 'Ya'ya sun sa ba a zuciya, Allah Allah suke da wanda zai faɗi ya mutu, ko kuma su ce babansu ne ma ya kare su kawai, da ba don babansu ba Komai zai iya faruwa. Da Allah a raba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wanda ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, don Allah ina son haddace Alkur'ani, amma na yi iyakan ƙoƙari na na kasa. Yara na duk sun haddace Alkur'ani, matata ta haddace Alkur'ani, amma ni na kasa haddace Alkur'ani. Malam, ina neman shawara, wanne hanya zan bi hadda na ta zauna?
Ka rinka yin aya ɗaya kullum, za ka shekara 17. Kullum ka karanta aya mai ɗaya, alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim, sai ka ta karanta ta. Ka yi ta da asuba, ka yi guda 10, da azahar ka yi guda nawa, da magariba, la'asar 10, magariba 10, isha 10. In Allah za ka haddace ta ko? Gobe sai ka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, shikenan. Sai ka tai, sai ka tai, sai ka tai. In ka zo sad, wanda gashi ɗan za mu karanta sad ɗin, ta rinka kai mu, ta rinka yin sama sama da mu daga ni har Alaramma. To kana karanta sad, ina fata an fahimta, sad aya ɗaya ta ishe ka. Wal qur'ani mai zizzikir aya ɗaya sai ta ishe ka. Za ka karanta ta a shekara 17. Bari in tambaye ka, zuwanka Abuja yanzu ka shekara 17 ba kai ba? A nan gurin akwai wanda ya shekara 17 da zuwansa Abuja? Inda shi dala ɗaga hannunsa sama. Ga ɗaya ɗaga, ga ɗaya ɗaga, ga ɗaya ɗaga. Ka haddace Ƙur'ani? Yauwa, kun gane me nake nufi? To yanzu idan da aya ɗaya ɗaya kake me karantawa kullum, da yanzu hafizi ne kai. Babban matsalar mu ci da me? Ci da zuci ne. Wannan haddar ba wani zaka nuna ba, kana yi ne dan wa? Dan Allah, kuma dan ka samu lada. Malam, ka sa tsari kawai ka rinka yin kayanka. Kawai ka rinka yin kayanka kawai. Ina fata an fahimta. Idan 17 ne, in aya biyu biyu ne sai ka raba ta nawa? Biyu, shekara 9 za ka gama. In kana aya biyu biyu shekara 9, ka ce kullum sai ka karanta aya biyu, shekara 9 sai ka haddace Ƙur'ani. To da yanzu in kana kallon kana da ƙarfi, ka fara yi yanzu mana. Idan ka fara da kayi shekara ɗaya za ka yi aya nawa? Aya 300 da nawa? Da 60. Aya 360 akwai bakara a ciki? Eh. Aya nawa ce bakara? 200 da nawa? Da 80 da nawa? To. So yanzu ka ɗauko a ce cikin shekara ɗaya har ka yi bakara ka shiga cikin me? Ali Imrana. A shekara guda kana aya nawa? Ɗaya ɗai. To me a ciki?
Ka shiga cikin makaranta.
Eh?
Ka shiga cikin makaranta Ƙur'ani.
Ka shiga cikin makaranta Ƙur'ani. To da ka shawarar da zan ba wannan bawan Allah da kuma gaba ɗayanmu shi ne da Allah a ɗauko aya guda guda a dinga aya ɗaya ɗaya. Kada ka damu, kai kake wa kanka, lada kake so gurin wa? Gurin Allah. Kai ta karanta ta, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, aya ɗaya. Duk lokacin da aka yi sallah, cikin awrat ɗinka da kake na wannan sallah, zikirin da kake na sallah nan, sai ka sanya wannan karatun me a ciki, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka ga mai zai faru. Ya zo lokacin sai ka zo ka ce to ai na kai shekara 50. In ka fara yanzu kada 67 za ka haddace. Kuma 67 sai ka ga har yanzu da me? Da sauranka. Kai ma ka shiga cikin hafizai. Kana kiran yara, kana yara ba kwa jin magana. Manya na magana. Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci.
Allah ya saka alkhairi. Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, idan aka yi tashin kiyama, bayan an yi wa kowa hisabi, a wanda ya tafi aljanna ya tafi, wanda ya tafi wuta ya tafi, akwai wani halitta da zai ci gaba da bauta ma Allah ko kuwa Allah ya ishi kansa?
Shi.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ai ba a daina bautarsa. Ai a aljanna ma mai ake cewa? Da awahum fiha mai wa tahiyatuhum fiha mai wa akhir da awahum mai. A ita kanta wannan alhamdulillahi rabbil alamin din da kake faɗa mai ce duk da ba a bauta a can, amma dai ita kanta bauta ce ga Allah. Da haka ba za mu zo mu ce a cewa bautar Allah tana tsaya ba, ta tsayawa. Kuma ai akwai mala'iku suna nan, masu wayan da suke gadin wutan ma aiki suke, kuma bautar Allah suke. Mala'iku da aka ce wala mala'ikatu da kullu alaihim fi kulli mai babu suke ce da su salamun mai alaikum, su ba bauta Allah suke ai. Da haka ba za a daina bautar Allah ba. Na'am.
Na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da Alaramma da alkhairi. Ce tambaya ta ita ce, an ce dukkan gaban ɗan adam za su ba da shaida a kansa ranar tashin alkiyama. Ya ce to malam, idan Allah ya sa mutum ya tuba a kan wannan laifin da ya aikata, za su tabbatar da ba da shaidar ranar tashin alkiyama ko kuma an gafarta mishi ba tare da
Shi yasa ake so ka tuba din ai. Ka tuba ka ga abin mamaki. Duk sai a share. Ai duk mutumin da aka sa shi a gaban ranar tashi a kiyama aka yi mata tambaya daga farko zuwa ƙarshe, zai wahala an ba wuta ya ba. Ai sai an rufa maka asiri ai. Ai in kaga ka kai to akwai rufin asiri. Shi yasa aka ce farko abin da ake mutum hisabi a kansa ma sallah ne. In ta cika sai a ce kai tashin lakaci. Sauran kawai tashi ka shiga aljanna ka ji. Ko ba shikenan ba? A to. Kuma shi idan ka tuba Allah na goge abu ne gaba ɗaya. Komai Allah zai goge. Da haka a dai tuba. Kuma ka tabbatar lokacin da ka bar duniya ka tuba. Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam Allah, menene hukuncin direban da barayi suka tare shi wajen ya kauce ya tsirar da kanshi sai ya taka ɗayansu ya mutu? Ya ce zai yi azumin kafara?
Sai dai shi ɓarayin ya azumi. Sai dai ɓarawa ya azumi. Allah ya taimaka maka ɓarayi sun tare ka, ka take ɗaya ya abin da kuma a ce ka yi azumi? Ku gane. Wato akwai idan mutum ya kisan kuskure yana yin azumi. In ka kisan kuskure sai ka yi me? Sai ka yi azumi. In kai kisan gangan ma baka azumi. Sai dai a karɓi diya ko a kashe ka ko kuma a yafe ma, amma babu azumi. Da haka azumi tana kan wanda ya kisan me kuskure ne. To shi ma zai yanta bawa ne ko kuma ya yi me? Ya yi azumi na watanni 2 guda me? Watanni 2 a jere. Ana tare da ni? Yawwa. Idan mutum ya kasance kisan da ya yi na haƙƙi ne, ina fata an fahimta, kamar misali addifa'i anin nafs, mutum yana ƙoƙarin ya kare kansa kamar wanda ɓarayi suka tare shi, ai ƙoƙari yake kwaci mai kansa. Yanzu ya kisa ne based on difa'i mai anin nafsi, ko yake kare kansa, in the process sai ɓarawon ya mi ya mutu, sai dai shi ɓarawon ya kafara in zai iya yi, amma kai ba komai a kanka, ba kuma wani abu, ba kai laifin komai ba, saboda ƙoƙari kake kame ka kare kanka. Ina fata an fahimta, babu komai a kanka. Allah ya sa mu gane.
To akwai masu buƙatan addu'a. Akwai wata baiwar Allah da aka yi ma aiki na ƙwaƙwalwa, matsayin uwa take gare mu, tana neman addu'a a Ubangiji Allah ya ƙara mata lafiya kuma Allah ya sa ta ci wannan.
Amin. Allah Ubangiji ba ta lafiya malam. Allah ya sa kuma aikin da aka yi an yi shi lafiya. Allah ya kawo sauƙi a cikin sauƙinsa. Allah shi ne mai rahama, mai jin ƙai, mai tosayi. Allah ka tosaya mata ka kuma ba ta lafiya.
Sannan na biyu akwai wanda ya ce malam yana neman ƙarin yana neman addu'a akan wasu marasa lafiya shi ma da yake fama da su. Ya ce yana roƙon Allah ya ba su lafiya kuma ya sa jarabawan Allah ya sa su ci shi.
To Allah Ubangiji ba su lafiya su ma. Bayan wannan akwai wanda ya same ni a waje ya ce mutanen garinsu irin masu garkuwa da mutanen sun zo sun kwashe jama'a. Muna fata Allah ya dawo da su lafiya.
Allah kuma ya yi mana wannan bala'in da fitina. Allah kai ne Allah kuma za ka iya yi ka ba mu sauƙi. Wanda suke wannan ɗanyen aiki, in masu shiruwa ne Allah ka shirye su, in ba su shiruwa Allah mun haɗa ka da su, kuma mun san Allah za ka iya, kuma Allah ba su gagare ka ba. Mu sun gagare mu, amma Allah kai ba gagare ka ba, mun haɗa ka da su ya Allah. Allah ka yaye mana wannan matsalolin. Ina kallon nan za mu dakata ku.
Wani yana ba da shawara, ya ce Allah kan sanarwar da ake yi na batun tallafa ma marayu da ciyarwa, ya ce don Allah saboda wanda suke jihohi da ba nan Abuja ba za su gani a TV, ya kamata ana sanar da account number saboda ya je viral. So insha Allah za mu sanar da account number viral insha Allah. Za a rubuta shi insha Allah.
To Allah Ubangiji mana jagoranci. Kamar da kowa ya sani, ana iftar a masallaci ko? Da Allah duk wanda yake da kuɗin da zai kawo na taimakon iftar ya kawo. Idan ka tura mana a account ɗinmu za mu ka rubuta wannan kuɗin na ciyar da me na ci da na ifɗari ne na Ramadana. In ka rubuta mu kuma za mu cire kuɗin sai mu tura kwamitin. Idan kuma kwamitin ka samu sai ka ba su. In ka samu Alhaji Rufa'i ko ya kuke kiran Alhaji Bashir ko kuma Alhaji Tsafi, ni ban gansu ba, ko Alhaji Tsafi ko Alhaji Rufa'i ko Alhaji Bashir, da Allah sai ka ba su abin da za ka ba su ɗin, duk ɗaya ne. Ko kuma ka sanya a cikin account ɗinmu za mu cire mu bayar. Idan kuma za ka yi na marayu ne, shi kuma za ka sa mana a cikin me account ɗin masallaci ne. Ina fata an fahimta. Duk wanda yake da abin da na marayu da Allah ya sa account ɗin masallaci, ƙofa abu idan na marayu ne yana ƙasa kan sosai. Akwai wanda ya ba da mai ɗan ma'ana, Allah mas alheri, ya turo mana miliyan 4, Allah ya saka mana alheri. Ina ganin shi ne aka yi ta ƙoƙari aka ɗan sassai kayayyakin da yawa. Don kar ku manta kowane yaro fa muna ana siya masa takalma, ana siya masa huluna, ana siya masa hijabai, kuma ɗinki biyu ake musu, kuma ɗinki masu kyau. Da duk wanda ya ga ɗinki ake musu sosai, kamar su ma dai su ji suna da iyaye ɗin. Da Allah ƙofofi a buɗe suke. Kan shi kanshi masallacin yana da buƙata. Da Allah rinƙa kawowa kwabo sisi, masallacin na da buƙata sosai. Mutane na ƙoƙari, amma a ci gaba da yin mai ƙoƙari. Kan nan masu kawo kayan abinci, ni ban san masallacin da laifin mai muka yi muku ba. Mutane ba sa son su daga kawo ɗan shinkafa da ana raba mutane. A rinƙa kawowa. Kana da buhun shinkafa ka kawo, za a ba da su. Ko ba koyi ba ma akwai ma'aikatan masallacin, in muka raba musu ma mun samu lada. Wayanda su ka kalli albashin su malam za ka tosaya musu. Ba na so in faɗa albashin a nan gurin da kada wani ya ce na tona masa asiri, amma dai babu daɗi. An gane? To wani lokacin waɗannan abubuwa aka ɗan samu a ɗan tattaimaka, irin saboda irin issue ɗin azumin, maybe aka ɗan samu buhun shinkafa biyu uku aka ce malam me karɓa, to sai ya samu rayuwa throughout me rayuwar har azumi me ya zagayo, sai ya ga saboda aikin masallaci 24 hours. Duk mutumin da ka ɗauke shi aikin masallaci ka ɗauke masa rayuwar gaba ɗaya ne. To kuma ka ba shi ɗan kuɗi mai ɗan ƙanƙani, kuma ka ce kada ya maula, kuma ka ce kada ya cuwa-cuwa, ka ce kada kuɗin masallaci ya zo ya mai, kuma ka ɗauki 20,000 naira ka ba shi. Yana da mata, yana da 'ya'ya suna zuwa makaranta, yana da kowa da kowa da suke ƙarƙashinsa, kuma kana buƙatar awansa 24. Tsakaninka da Allah da kai da shi waye ɓarawo? Babu daɗi. To mafiya akasari muka ɗan yi amfani da irin wannan damar, ina fata an fahimta, sai a samu me muke kira irin ɗan shinkafa, taliya da aka samu, su ma sai a ce ga me, ga wannan, sai a raba musu. Kan da waɗanda suke da buƙata su ma sauran su zo, saboda mutane suna nan suna zuwa. Akwai wanda ya zo min da list haka, wai list ɗin zakka ne. Ni ya zo kamun list na zakka, list da account ɗin mutane, ya haɗa rai. Ya zo ya ce da ni ga list na zakka. Na ce ni ɗin? Ya ce eh?
Ka za ka bayar ko shi zai bayar?
Ban sani ba. Ba wai ni zan, ai shi ne babban illa, ba wai ni zan ba fa ni za ba zakka ba, ni zan bayar. Liman. So masallaci yana da buƙatar agaji da mutane, ba zan ɓoye muku ba gaskiya, saboda Allah ne ya san me masallacin suke going through yau da gobe.
Allah ya saka. Amma jama'a na ƙoƙari, ba zan ɓoye muku ba, gaskiya ana ƙoƙari, domin duk wannan nasarar da ake wala ƙoƙarin mutane ne, tsakani da Allah ƙoƙari ne da ake yau da gobe ana yi. Mutane na tura kuɗi, mutane na bayarwa. Wato duk wata har yanzu ba mu taɓa samun watan da mu biya albashi ba, ba mu taɓa yi kan nan, ba a taɓa samun wata ɗaya ya zo nan gurbana tunanin akwai wanda yake bin masallacin na albashin ₦1, babu, tun da aka kafa masallacin har yanzu. Da haka akan yi ƙoƙari wannan ɗan kaɗan ɗin da ya ame a bayar ɗin kuma ba abin da ba. Kan nan waɗanda suke contributing, kuɗin da kuke contributing, gaskiya mutane da suke contributing, musamman da suke contributing monthly contribution ɗin nan, Allah ya saka musu alheri. Gaskiya su suka riƙe mai masallacin, su suke contributing, sai kuma abin da ake tara ranar mai Juma'a da shi muke ɗauka muke al'amari har na sati, har karatuttuka da kuke gano malaman nan suna yi, da kuɗaɗen da ake ba malamai na karatu, da kuma irin sabulai da sauransu, duk da shi ake mai handling da sauransu. Allah ya saka da alheri. To amma kun san dai kun dai fahimci karatu da Allah a yi da yawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.